Abubuwan nan da suke faruwa alamomi ne na naƙuda, wadda jariri da yardar Allah ya kai wata 9, kuma an kai uwar asibiti, yaro yana yunkurin zai fito, amma uwar tana kukan naƙuda, tana jin zafi, amma da yardar Allah wannan yaro zai fito kuma za ta manta da wannan zafin. Idan kun fahimci abin da nake nufi cikin wannan zaurance, za ku yi la'akari da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari, kuma dole sai Allah ya cika. Allah Maɗaukakin sarki ya alkawarta cewa Banu Isra'ila za su yi ɓarna sau biyu a bayan ƙasa, amma daga baya idan lokacin wa'adin Allah ya kai, Allah Maɗaukakin sarki zai ruguza su, zai rusa su, zai dammara su, kuma za su zama tarihi kamar yadda iyayensu da kakanninsu suka zama a haditha wa mazzaqnahum kullu mumazzaq. Allah ce wa qadaina ila bani isra'ila fil kitab la tufsiduna fil ardi marratayn, za ku yi bala'i da barna a bayan ƙasa sau biyu, wa la ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku samu ɗaukaka a bayan ƙasa. Amma fa idza jaa wa'du ulahuma, idan lokacin wa'adin na farko ya zo na barnar ku, ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'adan maf'ula. Thumma radadna lakum al-karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banin wa ja'alnakum akthara nafira. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Fa idza jaa wa'du al-akhirah, idan lokaci na ƙarshen ya zo, liyasu'u wujuhakum, a wannan lokacin kan waɗanda Allah ya sallada a kansu za su bakanta muku rai. Waliyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra waliyutabbiru ma alaw tatbira. To wannan wa'adi ne yake kusa ya zo ƙarshe. Waɗansu malamai waɗanda Allah ya ba su ilimi na firasa sun tsinkayo wani abun da yake nuna alamar rushewar daular Isra'ila, wa'adinsa ya zo yanzu. Wani shahararren malami wanda ya rasu lokacin muna jami'a a Madina, Sheikh Ahmad Yasin, wanda lokacin rasuwarsa shine mafi shaharan malami mai da'awa kuma dattijo a ƙasar Falasɗin. Isra'ila ta turo da jirgin yaƙi, ya fito daga sallar asuba a ranar Juma'a, bom ya sauka a kansa ya dagargaje, ya yi shahada. A masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Almasjidul Haram aka yi masa salatul ga'ib. Ina cikin lokacin da muka yi masa salatul ga'ib. Ɗaya daga cikin abin da ba zan manta ba, wanda yanzu ga ɗan wani gajeren video clip da aka ɗauka na daga gidan talabijin na Al Jazeera da ta hira da shi a 1999, ake tambayarsa dangane da daular Isra'ila. Ya ce daular Isra'ila za ta rushe, kuma duk abin da take yi cika wa'adi ne na Allah da Allah ya bata wanda za ta yi, kuma in ka ga barnanta bai gama cika duniya gaba ɗaya ba, to bata gama ba. Shi duk abin da take yanzu wasa ne, barnan zai ƙara yawa. A lokacin 1999 kenan. Yace saboda Allah ya riga rubuta la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira, zai zama duk duniya ko ake ji. Za ku mamaye economy duniya, za ku mamaye security na duniya, za ku zama abun tsoro a duniya. Shine ma'anar wala ta'alunna uluwan kabira. Za ku samu ɗaukaka da kowace ƙasa ke nema za a baku. Ya ce to tsari ne na Ubangiji a sunnarsa kauniya, sai ka kai ƙarshe kafin yake rusho ka. Ya ce wannan yayi kama da faɗin Allah ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min da'af thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Allah ya halicce ku daga yaranta, kuna da rauni, baka iya komi wa kanka, da uwarka za ta barka mutuwa za ka yi, amma sai gashi sai Allah ya sa ka yi ƙarfin da kai kuma kafi uwar taka ƙarfi. Amma daga ka kai haka kuma sai ka fara rusowa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Sai daga baya sai ka zo ka koma rauni kuma ka koma tsofo. To ya ce kamar irin haka ne Allah yake da dauloli, musamman dauloli na zalunci. Yace abinda muka fahimta daga Alkur'ani shine shekara 40 40 ne kaiwa kurewa na ƙarfi. Duk wata ƙasa da za ta zama super power, to za ta yi shekara 40 ne tana cin gajiyarta, daga baya sai ta sauko, sai wata kuma ta ɗauka, saboda Allah bai yi alkawarin akwai ta empire ko civilization da shi kaɗansa zai ci moriyar duniya ba, rarrabawa ake yi, wannan ya taɓa, wannan ya ɗana. Sai ke cewa na fahimci wannan ne daga faɗin Allah ta'ala, Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Mutum ya kai ƙarshen ƙarfinsa kuma ya kai shekara 40. Sai ce to kaiwa ƙurewan ƙarfi shekara 40 ne. Ya ce to daga 1947 da aka kafa daular Isra'ila bayan yaƙin duniya na biyu, ya ce ta yi shekara 40 ɗinta tana rarrafawa, tana tashi, sai an taimake ta, sai an kama ta aid daga waje, daga wane ne, ana ta yi ana rarrafenta daga nan zuwa 1987. Kaga shekara nawa kenan? 40. Sai ce to yanzu da yake magana ce yanzu shekara 12 kenan. Ya ce kaga Isra'ila ta fara barna, ta fara yaƙe-yaƙe, ta fara musguna wa Palestine, ta fara invading ƙasashe, ta fara occupying filayensu. Ya ce to za ta ci gaba da girma kuma barnan zai yi yawa. Ya ce sai ta kai shekara 40 masu zuwa, ya ce zuwa 2027. Ba shine an ƙara shekara 40 ba? Ya ce to daga nan kuma za ta rushe. Ya ce kuma ka jira, da yardar Allah za ka gani. Yanzu gashi muna kusa da 2027, gashi kaga an fara, in Allah yadda sai an gama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tambaya na biyu kamar an riga ma an amsa, domin izinan shine wa'azin da muka ji yanzu na amana kusan Kukan Kurciya ne. Yawancin mu mukan kalli shugabanci, amma kowannen mu akwai amana a kanmu, kuma idan mun isar Allah zai taimake mu. Insha Allah ran Asabar akwai Dr. Awal Muhammad daga America, Baturen Bahaushe, zai ziyarce mu insha Allah ran Asabar. Sannan akar makalla, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara ma lafiya. Wato Professor Mansur Yelwa yana daga cikin yan baiwa wannan zamani. Allah ya kara ma malam lafiya. A duk lokacin da ya zo al'umma suna karuwa. Allah ya sai kai za ka mana addu'a.
Bari in yi kafin ya wannan bayani ya isa ka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولمشايخنا ولأئمتنا ولمن له حق علينا. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da littafinka, muna tawassuli da dukkan sifofinka, muna tawassuli da dukkan sunayenka, muna tawassuli da kai kanka, ya Ubangiji Allah. Allah ka mana gafara, Allah ka mana rahama. Ya Ubangiji, rahamarka ta wadaci kuma ta yalwaci dukkan laifukanmu. Allah kar ka dubi kaskancin mu, Allah kar ka dubi rauni, ka ba mu aminci, Allah ka ba mu arziki, Allah ka ba mu ilimi, Allah ka ilimantar da mu, Allah ba mu sani ba, Allah ka azurta mu, Allah ba mu shi, Allah ka ɗaukake mu, Allah mu masu rauni ne. Ya Allah muna roƙonka, Allah Ubangiji ka cika mana rahamarka, ka cika mana ni'imarka. Allah Ubangiji ka kawo zaman lafiya da aminci a ƙasar mu. Allah ka inganta al'amuran siyasa a ƙasar mu, ka inganta al'amuran tsaro a ƙasar mu, ka inganta al'amuran tattalin arziki a ƙasar mu, ka inganta ilimi a ƙasar mu, ka inganta lafiya a ƙasar mu. Allah Ubangiji ka inganta rayuwar matasa a ƙasar mu. Allah ka kyautata tarbiyyar matasa maza da mata a ƙasar mu. Allah Ubangiji ka yi rahama wa tsofi. Allah ka ji kan ƙananan yara. Allah Ubangiji ka ji kan mata masu ciki. Allah ka ji kan marasa lafiya. Allah ka ji kan dukkan masu rauni. Allah Ubangiji ka ɗaukake mu da ɗaukakar ka. Allah kar ka bar mu da iyawar mu da ba za mu iya ba. Allah muna neman rahama a wurinka, Allah ka ba mu rahama. Allah ka haɗa mu da ceton Muhammadu Rasulullah. Allah ka ba mu littafin mu ta hannu dama. Allah muna roƙonka rahamarka. Ya Allah za ka iya ba kowa ba tare da launin ka ya ragu ba. Allah Ubangiji ka cika mana da rahamarka. Allah Ubangiji muna roƙonka, muna nema a wurinka, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa ƙarshen kalmar mu a duniya ta zama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ka sa mu cikin masu samun cetonka, masu samun ceton mala'ikunka, masu samun ceton annabawanka, masu samun ceton masu ceto a ranar kiyama. Ya Ubangiji, abin da duk muka aikata wanda yake ba daidai ba, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda ya bayyana da wanda ya buya, da na zahiri da na ɓoye, Allah Ubangiji ka gafarta mana. Allah ka mana rahama. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. والحمد لله رب العالمين.